One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ne a satin nan sai aka zo aka ce min ana taron ƙungiyar 'yan maɗigo ta arewacin Najeriya, kuma a Kano za a yi taron. Mata da yawa sun gaya mazansu za su tafi tarurruka gurare daban-daban, amma an zo an haɗa gurin da aka mu je mu operation a kama su. Na ce a ba za mu yi operation ba, za mu kama su ba. A ƙoƙari wacce ta ba mu information tana cin group ɗin, mu yi amfani da ita mu tarwatsa su. Saboda yanzu matan nan ba mu san mata waye ba, ba mu san 'yan waye ba, ba mu san su waye ba. Wata ta ce za ta unguwa, wata ta ce za ta asibiti, wata ta ce za ta gaisuwa, wata ta ce za ta zumunta. Sun zo sun haɗu suna wani taro na iskanci. Idan muka kama su muka nuna fuskar su, auren da zai mutu a ƙasar nan Allah yawa da shi. Saboda haka yanzu mu tarwatsa su. Sai muka yi ƙoƙari wannan ta cikin social media muka sa ta tura sako cewa ga 'yan Hizba nan, bari ku ji abubuwan da aka dinga a cikin group ɗin.
Na fatan tsiya, wani fatan tsiya ne.
Allah ni ma a jira ni, ina dab da gurin.
Tsiya, wani fatan tsiya ne. Da Allah ku daina.
Ku daina ruɗa su dan Allah, ku daina wani 'yan Hizba, wani wanda bai kama kanshi ba, ku daina yin haka dan Allah. Wanda bai zo ba yana tunanin ya zuci hankalin shi lafiya.
Kira ki bidiyo call da gaske dan Allah, wai 'yan Hizba ne kuma mu muna hanyar dawowa.
Kamar ma shigo muku za su ciki. Ku kama kanku ba, ku sauri ku kama kanku ba. Na rantse da Allah kar ku shiga Hizba ne a wajen kika zafi na nan muna ma ko muna gani wallahi duk wani kamar ma shigo muku za su ciki. Ku kama kanku ba, ku sauri ku kama kanku ba.
Daga cikin gidan nan kwantar da hankalin ku, mu da muke wajen Allah da za mu san yadda za a yanzu a tsaye dakatar da 'yan Hizba nan, amma an ce an kama da duk wanda ya gaci kar ya sake fito, ko an muku da yawan fito, kowa ya shiga ɗakin shi ya kukkulle apartment ɗin shi. Za mu san yadda za mu yanzu mun kuma mu kira wa'insu manya mu sa a kori 'yan Hizba a nan gurin 'yan ku kwantar da hankalin ku.
Kun ji wata group ɗin tana cewa ku kwantar da hankalinku, kowace ta rufe apartment ɗinta, ku rufe apartment ɗinku, ku kama. In an ce muku ku ce biki kuke yi, in kun ce ku 'yan group ne kun kashe kanku, kuma ku bari za mu kira wasu manya za a kori 'yan Hizba. Ku kwantar da hankalinku, za mu kira manya yanzu a fatattake 'yan Hizba.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.